Ruwa.
Ta yaya aka samu kai a wannan kasuwa?
Alhamdulillah, ni na samu kaina kusa zan ce gada ne, tunda mahaifina.
Wani irin ci gaba ka samu a wannan kasuwanci a matsayinka na ciyaman?
To alhamdulillah, kamar yadda kika ji sunan ƙungiyar, ƙungiyar makera da masu sayar da kayan kere-kere. To kusan sanda na zo kasuwa na fara daga kiras, kuma alhamdulillah yanzu mun jiya muna sayar da kayan kere-keren da ake yi. Kuma musamman ma an ce kira, mutane suna ɗauka kamar kira irin ta gargajiya. A'a, mu in mun ce kira muna haɗa ne gaba ɗaya abin da ya shafi walda na yin kyamare ko walda na kayan injina na kamfani ko waya house haka ko kuma boduna na mota da sauransu, duk ya haɗe gaba ɗaya. To don haka gaba ɗaya yanzu a wannan ɓangaren muna yin ƙera irin waɗannan kayayyakin ko muna sayar da kayan irinsu.
A matsayin ku na ƙungiya, ta yaya kuke magance baza gurbi?
To alhamdulillah, gaskiya muna da hanyoyi iri-iri na magance inda suke ƙarfin shi. Don haka duk wanda ya kawo sabon yaro sai ya dawo da fam ɗin nan, an shigar da sunan yaron da ya kawo, an masa ID card. Ta haka muke magance bara gurbi. Da haka duk inda aka samu wanda baya cikin wannan list ɗin, to ba ɗan wannan ƙungiyar bane.
Wani irin hada-hada kuke yi?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, muna yin hada-hada iri-iri. A ɓangaren abin da ya shafi ƙere-ƙere na gargajiya, muna sayar da kayayyaki waɗanda ake ƙera irin sigar ma na shanu da wanda ake samu a taraktar da ƙyamare da kasko da abin da ya shafi dutsen guga da sauransu. A kuma ɓangaren ƙira ta zamani, muna sayar da kaya waɗanda ake yin kamar waya house, irin waɗanda ake sa a body irin na trailer ko tanka ta mai, ko in za ka yi kamfani, duk irin waɗannan kayayyakin su muke sai da wannan kasuwa ta mu.
Me yake kawo tsadar ƙarfe duk da cewa a nan
A ba fa anan muke siya ba. Akwai ƙarfe kala biyu ne: akwai wanda muke siya a nan cikin gida, akwai kuma waɗanda daga waje muke siya. To kin ga kuma.
To wani gudunmuwa ka ba wa ƙungiya da matasa?
To alhamdulillah, gudunmuwa mun bada da yawa, tun daga zuwa na wannan ƙungiyar na farko ma yanzu ga mu a ofis. Da ƙungiyar ba ta taɓa ofis ba sai a zuwa na. Kuma mun samar da banɗakuna wanda al'umma wannan yankin suke tsuguna. Akwai masallacin Juma'a babba wanda shine masallaci guda ɗaya a Ƙofar Ruwa. Banɗakunan da wannan ƙungiyar ta samu da shi ya dogara wajen yin abubuwa. Kuma mukan yi ciko haka ko kuma tallafi rashin lafiya wani ya samu ɗan ƙungiya, haka wannan ƙungiyar take shiga ta fita a tallafa al'umma. Kin ga wannan duk suna cikin ayyukan gudunmuwa da aka bada. Banda uwa uba ma tsara ƙungiyar ta san ma adadin mutanenta guda nawa ne waɗanda suke a ƙarƙashin ƙungiyar da yadda ƙungiyar take tafiyar da ayyukanta. Sai dai kawai muna da ƙaranci ta fuskar gwamnati. Ban ji san ko akwai matsalar da muke da gwamnati ne ko yaya ne, ban sani ba. Dan da gaskiya na ƙungiyar ta ɓangaren gwamnati har yanzu mun fiye samun tallafin da ya kamata ba.
Shin kun taɓa samun tallafi?
Eh, mun taɓa samun tallafi na face mask sanda ana corona da sanitizer wana, tunda ba sa son kowa ya ɗau wannan abu. Shine tallafin da muka
Wani matsaloli ne suka fi damun a wannan kasuwa?
Alhamdulillah, matsalolin da suka yana amfani ne ai da dala, yana lissafin dala ne. Kuma ga matsala ta wannan janye tallafin mai da aka yi, ta shafi komai, tunda za a yi da ko a kawo.
Iya Kano ake hada-hadar ƙarfe ko kuma ana
A'a, ba iya Kano ba ne, banda sitattuka inda suka shafi makotaka irin su Katsina, Jigawa, Sokoto da sauransu. Haka Nijar, Chad, Kamaru, waɗannan ƙasashen na makota duk muna akwai baki wanda suke zuwa sai kaya kuma a kai musu.
Kuna sauke mota nawa akalla a rana?
Akalla, to alhamdulillah, muna sauke motoci da yawa. Gaskiya ba za a iya siya ba, amma akalla a rana ɗaya mukan sauke mota ta kai wajen kusan 20 a ɓangaren wannan ƙungiyar ta kenan, tunda ƙungiyoyin suna da yawa Ƙofar Ruwa. A ɓangaren ƙungiyar makera akan iya samun mota ta kai 20 tsakanin ƙanana da manya wanda
Janye tallafin mai da hauhawar dala ya shafi kasuwancin?
A sosai ma kuwa, don ya wuce ma shafa, tunda abin da ake sada 10,000 yanzu za ka iya samun sa ya kai 30,000, tunda ai kaga tashin dala ba ƙaramin abu bane, kuma janye tallafin mai ai ba ƙaramin masifa bace a ƙasa. Sai dai kawai bayan da za a yi, tunda abu ne wanda ya riga ya faru. Ta ɓangaren rayuwarsa, ka ja shi a jiki, ka ringa koya mai sana'a, kana ba shi dan abin da zai ringa gudanar da rayuwar shi na yau da kullum. Ka ga dama wannan aiki ne ma kai tsaye wanda ya shafi gwamnati, amma kusan mu duk mun kwashe gwamnati, tunda a nan kasuwar za ka samu a ɓangare na mutum ɗaya yana da yaro 20, wani 10, wani 5. Kaga nauyi ne da aka sauke wa gwamnati. Shi yasa mu muke roƙo da ta shigo ta tallafa mana ta ɓangare iri daban-daban, musamman ko kayayyaki da suke siya wanda ya shafi irin kyamare na makaranta, kujeru Da sauransu. Muna kira da gwamnati, in ta tayi siya, ta zo ta siya a hannunmu. Ina ganin mu ma za ta tallafa mana da gudunmuwa kamar yadda ake yi.
Kamar yadda ka faɗa, wani albishir kake da shi wa sauran customers dangane da nau'in kayayyakin ka?
To, alhamdulillah, albishir ɗina ga kwastoma kusan kuma haka ne. Ina jin wannan kasuwa tamu, ɓangaren abin da ya shafi sai da kayan kere-kere da kere-keren, kaf arewacin Najeriya babu kasuwa da ta kai ta. Da haka ina kiran su da duk wanda yake da buƙatar siyan wani abu ko kuma yake son a kera masa, da ya garzayo kasuwar Ƙofar Ruwa. Za a yi masa abu mai inganci ko kuma za a saida masa abu mai inganci ba tare da an samu matsala ba, insha Allah.
Ko akwai abin da za ka faɗa wanda ban yi magana a kai?
A ina ganin ai kusan kowane ɓangare kin taɓo.